Barde mai sanya maza gudu.
A gaida gamji baban Alhassan, ka jure sara ba ka yin gudu. Mai Zulfiƙar mijin Alkausara, a gaida ki gudu sanya maza gudu. Imamu ne mai karɓar rayuka ya kai jahannama kwakke Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya sadauki wanda raki gudu, ka zama waigin duk mai kangara. Uban Husaini shahidin Karbala, kai ne maɗaukin tuta Haidara. A gaida jazu ga kira zana, gaishe ka zakin Allah Haidara.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Nawa gwani tauraron duniya, ka shafe sunan duk mai ɗaukaka. Ina gwanin wani ga nauya zaka ilmi da yaƙi wake ja maka. Arado har aljannu.
Ibrahim Ali Umaru, salamu alaikum.
Kashe su ya jefa ramuka.
Ya Imam Ali zakin duniya.
Ma'awa Shajar Musa, barka da dare.
Shi ne ya kwana a barban annabi, ga makiya sun zare kan sakal. Wangajen aiki sai Haidar wa Jibrilu bale Mika'ilu. Sun kwan tsaro ne mamaki suka ya gaje baba na yi Isma'ilu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya sai da rai fansa ga Muhammadu, ya neme yardar Allah wahidu. Ya mai karamomi ɗan Fatima, ka samu yardar Allah wahidu. Assalamu ala Ali Haidar wa alihi auladu Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ran Badar Ali ya kashe Shaibatu da Utuba ‘ya'ya ga Rabi'atu. Kowa ka sara zai tafi barzahu.
Amin, Ma'awa Shajar.
Gatan Hamzatu. Ya gagare mai sanya maza gudu, kwakwa da taurin kai sai ya mutu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ran Uhud kura ta turnike, an kada manya sun kwanta ƙasa. Waɗansu sun juya sun firgita, sun kwance bai'a sun koma ƙasa. Aliyu kan sakali biyu ya riƙa ya fasa arna sun kwanta ƙasa.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya kare manzo ba shi da
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta Laraba, wadda ta yi daidai da 7 ga watan 5, miladiya 2025. Muka haɗe zama na tara a jerin zamanmu na da muke magana akan sufaye, wanda karatu ne wanda yake da hadafin haska fitila akan duk wani talmoda wadda 'yan shi'an siyasa suke so su rawaja a cikin mabiya iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu, cewa da sufanci da shi'anci abu ɗaya ne, wanda mun takobi domin mu yaƙi wannan ɓarnar, kuma mu nuna wa marayun iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu, Cewa babu alaƙa nesa ko kusa tsakanin abin da ake kira sufanci da abin da ake kira shi'anci. Wannan hanyar shiriya ce daga imaman shiriya, ɗayan kuma sufanci hanyar ɓata ce daga imaman ɓata, waɗanda ke kira zuwa ga wuta. A karatukan da ya gabata mun yi jalsoshi daban-daban ƙwara takwas da suka gabata, waɗanda a jalsarmu na baya shi ne maganan da muka soma yi ga waɗanda suka cirato sufanci zuwa ga shi'anci, bayan da muka kawo dalilai da hujjoji akan cewa duk jigajigan sufanci a baya waɗanda su ne asalin sufanci ahli sunna ne. Don haka muka zo da dalilin kuma duk wani sufi, duk wani ɗan shi'a mai sufanci iyali ne ga waɗancan maluma na ahli sunna waɗanda suke su ne asalin masu sufancin. Sufanci ba daga imaman shari'a ya zo ba. Su maluman na ahli sunnan da ke sufanci ba sun karɓa daga imaman shari'a ba ne. Maluman shi'an da ke yin sufanci, kamo daga irin su Mansur Hallaju har ya zuwa Haidar Al'amuli da ire-irensu gaba ɗaya, almajirai ne su kuma ga waɗannan ahli sunna, irin su Hallaju har ya zuwa Gazzali, zuwa ga su Ibn Arabi. Saboda haka hatta da maluman shi'a waɗanda haɗari ya ɗebe su suka yi zamiya, suka rungumi sufanci, to asalin wannan sufanci ɗin ba daga imaman shari'a suka samo shi ba. Karatunmu na baya mun yi magana akan Haidar Al'amuli, mun kawo shatahat ɗinsa da irin yadda ya dinga yi wa makamai na imama hawan ƙawara, wanda daga cikin iya ababu wanda yake faɗa har akwai maganan da yake yi wanda yake cewa inda za a mayar da gulaben duniya alƙalumma, inda a ce a mayar da gulaben duniya alƙalumma, a mayar da, me yake da suna, ƙoramun duniya gaba ɗaya su koma a matsayin mai tawada, ya ce ba za a ƙure iya abin da ya cimma na ilimi na ma'arifa ba. Babu wani ɗan shi'a wanda ya san ƙadari da ƙima a'imma wanda zai faɗi wannan. Wannan Haidar Al'amili fanɗararre ne, ɓatacce ne, dallun ne, mudillun. Saboda maganganun da yake faɗa dalili ne akan cewa shi ya riga ya narke a cikin hanya ta ahli sunna. A cikin wannan bayanin nasa wanda ya yi a cikin Jami'ul Asrar wa Manba'ul Anwar, shafin takarda na 144, yake cewa wallahi summa wallahi, ya ce na rantse da Allah, sannan kuma na rantse da Allah, law sarat atbaqu samawati awraqan, da a ce aji aji gaba ɗaya, ruhi ruhi na sammai bakwai ya koma takarda, wa ashjarul aradin aqlaman, ya ce da a ce duk bishiyoyin duniyoyi gaba ɗaya su zama alƙaluman rubutu, wal buhur as-sab'a ma'al muhit madadan, gulaben duniya ƙwara bakwai, teku bakwai na duniya su tafi da duniya, ya ce gaba ɗaya a sa su ne da wata, ya ce wal jinna a saka mutum da aljani wanda da mala'iku su zama la yumkinuhum. Haidar Al'amuli ya ce bai yiwuwa gare su sharh su sharhan ushu min ashi shahadtu, ɗaya goma abin da gani ba za su iya shara ɗaya goma na abin da na gani min al-ma'arif al-ilahiyya, Ilmomi na Allah wata haƙiƙar ruhaniya da haƙiƙin Allah subhanahu wa ta'ala mawsufa a sifantawa fil hadith al-qudsi a ibadi salihina, cewar da annabi Allah ya ce na yi wa bayuna daga tattali mara abin da ji a gani ba, wala uzunin sami'at, abin da kunya bata ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, abin da bai taba gittowa ya ɗarsa a zuciyar mutane a mutum ba. Na yi ma bayuna irin wannan tanadi. Don haka Haidar Al'amuli, a lokacin da giyan sufanci ta ɗebe shi a shatawati ɗinsa na sufiya da rashin kunya, ku kalli irin kalmar da yake faɗa, wanda wallahi al'azimu in ba imami ma'asumi ba, duk uban da ya faɗi wannan magana ƙarya yake yi. Ka yi da'awar sama ta zama takarda, sama ta ɗai, ta biyu, ta bakwai su zama takarda ta rubutu. Ka yi da'awar duk bishiyoyin na zama al'umma. Ka yi da'awar duk gulaben duniya bakwai, Atlantika, Barul wane ne, duka su zama da wuya, tare da mahitul hadi, da aljanu da mutane da mala'iku su zama marubuta, kuma ba sa iya rubuta 1 bisa 10 na ilimin da ka cimma na sanin Allah. Wallahi da abu yanzu in wannan ɗan shi'a yana jin kunya, yanzu in ya san muƙamin Imam Ali zai faɗi irin wannan magana? Yanzu in ba Amirul Mu'minina ba, kogin ilimi, ƙofar ilimin manzon Allah, waye isa ya faɗi irin wannan mu saurara mai? Yanzu wannan ɗan shi'a ne? Yanzu wannan mabiyin imamai ne? Wannan shine Haidar Al'amuli wanda muka nuna muku yana daga waɗanda suka yi dakon shi'anci, sufanci zuwa shi'anci. Dukansu mutane ne da suka fanɗare ma layin imaman shari'a, suka koma irin turba ta sufanci 100%, ya koma dajjali maƙaryaci, yadda da kuka san ƙutuban sufaye da shefannin sufaye. A yau karatunmu na tara shine asasu afkare sufiya, tasawuf, foundation da asalin tunanin sufanci ya samo asali ne daga Kiristanci da alghanusiya. Suna cewa hirƙatu tasawuf ɗinsu ta samo asali daga Imamu Ali. Karatun da ya gabata mun ƙaryata kuma mun karya gada cewa babu wata riwaya mu'tabara wadda ta nuna Imamu Ali alaihi salam manzan Allah ya laƙana mai wata abu da ake kira wazifa, wadda wai yabba Hassanul Basari, wadda yau sufiya ke tinƙaho da ita, wai su ma daga Imamu Ali sun ka samo. Imamu Ali alaihi salam ya samo daga manzan Allah, wai manzan Allah sallallahu alaihi ya samu daga min inda Rabbil Izza. Mun wannan isnadin ƙarya ne, na bogi ne, za'if ne. Kuma sannan mun gwada suwaye wa'annan rijali na farko na sufanci. Mun kuma nuna suwaye wa'anda suka yo dakon sufanci, shi'an tasawuf, suka yo dakon sufanci zuwa shi'anci. Mun gwada, duk da na je da abin a taƙaice saboda kada abin ya wuce iyaka ya zama karatukan sun yi tsawo da yawa. Ni kaɗai na san ina na dosa. Da haka a zamanmu na yau, tun da mun faɗi cewa sufanci ba daga Imamu Ali yake ba, in ko ba daga Imamu Ali alayhi salam yake ba, kenan ba daga manzan Allah yake ba. Idan ba daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yake ba, kenan wannan ya gwada mana sufanci ba daga Allah subhanahu wata'ala yake ba. To daga wa aka samo sufanci? Menene sufancin? Daga wa aka samo shi? Mu koma tukuna mu yi sharan fili da abin da Ibn Khaldun ya faɗa a littafinsa mai suna Muqaddimat Ibn Khaldun. Mu ji wani abu da ya faɗa a shafin takarda na 506 a wannan littafi.
Me Ibn Khaldun yake faɗi akan sufanci don mu iya gane cewa lalle ba sa da alaƙa da manzon Allah? A cikin Alfasalu Asabi'u Ashara, a fasali na 17, ya ce fi ilmi tasawuf, a cikin ilimin sufanci, ya ce hazal ilmu min al'ulumi ash-shar'iyya al-hadisa fil milla. Ya ce wannan ilimi yana daga ilimi na shari'a wanda ya faru, kaji, wanda ya faru fil milla, a cikin musulunci. Wa asluhu anna tariqata ha'ula'i qaumi, ya ce asalin wannan lalle hanyar wa'annan mutane, lam tazal inda salafil umma wa kibariha, ma'ana abin da a wannan fikirar bata gushe ba, dama akwai magana ta gudun duniya a gun salaful umma wa kibaruha min sahaba wa tabi'ina wa man ba'dahum, an ga da waɗanda ke bayan su, waɗanda suke akan hanyoyi irin na bautan Allah, zikiri da muke da suna da gudun duniya da abin da ya kama da wannan. Amma a samu wata tafiya, wata fikira wadda ta ginu akan tsagwaron ƙaurace ma duniya da ya zama a mai da addini gudun duniya, saka tsofaffin kayayyaki da abin da ya kama da wannan. To wannan hanyar sufaye sun samo wannan tunanin ne daga ainihin alghanusiya da kuma masihiyya da kiristoci. Musulmin duniya ba su fahimci abin da sufaye suka fahimta ba a wajen gudun abin suke kira gudun duniya na taƙashuf a cikin saka tuwahi da abinci da ƙaurace malazzat ɗin hayat. Musulmin duniya ba su fahimci haka ba, har kuma wannan ƙarni na ɗaya ya tafi ba su fahimci haka ba. To a ina sun ka samo? Shi muke so mu yi magana a kai. Wannan yana nuna muna ashe sai Ibn Khaldun yake cewa wayannan ababuwa wayanda asalinsu na al'ukuf alal ibada wal inqita ila Allah ta'ala, kafuwa akan ibada da tsinkewa zuwa ga Allah, wal iradu an zuhurfi dunya wa zinatiha, da kau da kai daga kawar duniya da kyale-kyalinta, wa zuhud, da gudun duniya, fi ma yaqbalu alaihi jamhur, daga abin da mutane mafi yawa ke huskanta, min lazzati, na jin daɗin duniya, wal mali, da dukiya, wal jahi, da alfarma, wanqarada anil khalqi fi halawati lil ibada, na'am, wa infirad anil khalq, da kuma kaɗaita daga mutane, ka ƙaurace ma kowa, an ji ko, fil khalwa, ka zo ka shiga halwa dan ibada. Wa kana zalika aman fi sahaba, duk wannan abin akwai shi a cikin sahabbai, ba wai sufaye sun ka zo da shi ba. Dama duk irin waɗanga ayyuka waɗanda sufaye suka riƙa akwai shi a cikin sahabbai, in ji wa? In ji Bin Khaldun, wa salaf, an ga da cikin salaf duk akwai shi. Saboda haka sai ke cewa ita wannan hanya ta sufancin wadda su suka ɗauki wannan a matsayin ibada, yake cewa dukkanin waɗanga abubuwa da ke da kwai waɗanda ya zana akwai su. Sai ke cewa wa fi ƙarni sani, a ƙarni na biyu, wa ma ba'dahu, da abin da ke bayansa ƙarni na uku, wa janaha nasu ila mukhalalati duniya, ya ce sai mutane su karkata zuwa ga cuɗanya da duniya. Ihtussal muqbiluna alal ibada, waɗanda suka huskanta ga ibada sai suka keɓantu bi ismi sufiya, da sunan sufiya, wal mutasawwifa, da masu sufanci. Wa qala al-Qushairi, ya ce Qushairi ya ce yayi mai tarhimi a nan, ya ce wala shahadu li hadha al-ism ishtiqaq, shi wannan sunan na sufanci baya da ishtiqaqi min jihatil arabiyya, daga ɓangaren larabci, wala qiyas, haka ba za ka samo mai qiyasi ba. Wa zahiru annahu laqabun, zahiri shi laƙabi ne, laƙabi ne, mujarradin laƙabi ne wanda baya da ishtiqaqi. Maganganu ne da yawa akan ma'anan kalmar sufanci.
wadda dukan talaba'il bai da buƙatan mu ci lokaci akan waɗannan maganganu. Almuhimmu, abin da muke so mu tabbatar a nan, Ibn Khaldun ya faɗa mana duk wannan ibadun na sufanci akwai shi kamin sufancin, amma masu yi ne ba sa kiran kansu sufaye. A ina aka samo sufancin? A ina aka samo shi? Tunda duk irin waɗannan ayyuka salaf suna yi. Kuma muka ji ya ce bayan ƙarni na ɗai da abin da ke bayansa, ya ce a ƙarni na biyu da abin da ke bayansa. Kaga lissafi ya tafi, lissafi ya tafi, an ƙare da ƙarni na ɗaya, an shigo ƙarni na biyu. To kamar yadda kuka sani ya jama'a, kowace irin da'awa, kowace irin aƙida idan ta taso, yadda take yi bayan an tayar da ita, an gane? To takan canza, wannan da'awan take canzawa. Kowace mazhaba daga wadda aka yi ta'asisinta, idan zamani yana tafiya sai wannan mazhaban ta canza, ta koma wani abu daban. Misali, takan ci gaba ta yi takamul. In aƙida ce, za ka ga ta fara da waɗansu ababuwa da ba su wuce a ƙirga da hannu ba, amma tare da shuɗawar zamani sai ta koma wani babban littafi wanda ya ƙunshi ababuwa da yawa. In mazhaba ce, haka farkon mazhaba yake farawa, za ta fara da waɗansu mas'aloli basiɗai, daga nan ta dinga cika, maluman da ke zuwa suna ƙara ta, ta kai na take. To subanci farkonsa ya tattaru ne akan abin da ake kira gudun duniya. Su kawai suna tinƙaho ne da sa kaya masu kaushi, waɗanda ba sa buƙatan zahiri, suna gwada wa mutane ba sa son duniya, suna gudun duniya, suna gudun daɗin duniya, ba sa son muƙamai, haka suke rayuwa. In muka duba a yau, sufanci ya yi canza tamaman daga yadda yake a baya. Ta ina ya canza? Yau sufaye ba ka ganin sufi da tsohon riga, Allahumma sai ‘yan kaɗan, akwai su wa'inda ‘yan kaɗan suke da wa'incan mabadi'u, amma duk sauran na yanzu ‘yan ƙyale-ƙyale ne, ‘yan ƙyale-ƙyale ne. Su wa'yan ba biyarta suka yi da gudu, wa'yancan a munafuce suna iya gwada ma hakikani ba son duniya, amma su bayan yanzu ba da kai da su sun ma yi ga ƙwazo wajen kama ta, har suna wani take suna cewa faira ta hwashe. Idan ka samu muridai suka tarbata, suka tarbata, suka yi hidima, suka yi hidima, ka haye, sai a ce faira ta fashe, wane faira ta fashe mai, ma'ana duniya ta samu. Amma su bayan da ba sa itibarin duniya, ba sa itibarin duniya, bal zahiri su suna nuna gudun duniya ne. Ina ba dan fahimta, suna nuna gudun duniya ne. Saboda sai ya zama cewa muna iya gane ashe sufanci ko duka wa'annan ababuwa na gudun duniya da duk sauran wa'annan ababuwa, ya jama'a, muna iya fahimtar cewa kamin a samu sunan tasawuf, kamin a samu wa'anda ake kira sufaye, to dama dama duniyar musulunci ta ginu akan muminai masu takawa, masu gudun duniya, masu ibada, masu askaru da duk waɗannan ababuwa. Amma shi a samu irin wannan tsari da take bi, sufaye ke bi, daga ina sun ka samu? Tunda ba daga manzan Allah yake ba, ajal, ba daga manzan Allah yake ba sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Wani abu ne da suka samo daga wa? Daga asalin wa? Sun samo shi ne daga Kiristoci. Bari mu ba da misali kamar abin da mai wani littafi Baina Tasawuf wa Tashayyu yake faɗa a ƙarƙashin shafin takarda 329. A shafin takarda na 329 ya yi wani magana wanda ke nuna cewa tabbas wannan sufanci an hauro da shi ne gini a cikin duniyar musulunci, an ga ba wai wani abu ne ba wanda da 29, ba abu ne wanda asali daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. To wannan littafin mawallafin sa shine Hashim Ma'ruf Al-Husaini, shi wannan a shafi takarda na 329 za mu ko wani ga bayanin sa inda ke cewa wa ma kana al duk da kasance fa mimma la shakka fihi, abin da babu kwanto a cikin anna tasawufa, lalle sufanci, bi jami'i ahwalihi, da dukkanin halayen sufanci, wa maqamatihi, da duk muqamati din sufanci, ba'idun anil islam, nesa yake daga musulunci. Yake cewa daga abin da babu kokonto a ciki, an ga anna tasawufa, ya ce lalle sufanci, bi jami'i ahwalihi, da dukkanin halayen sufanci, wa maqamatihi, da dukkanin halayen maqamati ɗinsa, ba'idun anil islam, yana nesa ga musulunci, mai haisu jauhar, ta jauharinsa ba musulunci ba ne. Sannan wala yaltaqi ma'ahu, baya haɗuwa tare da musulunci, illa fi kalimat, sai a cikin wa'insu 'yan kalmomi, wal alfaz, da wasu lafuzza, fassaruha wa ta'awwaluha, wa'anda su sufayen suka fassara wannan kalmomin, suka yi tawilinta, bima yattafiqu ma'a maqamihim, ga abin da yayi daidai ga muƙamin su, wa ahwalihim, da halayensu, wa turqahum, da abin da yayi daidai da ɗariƙar su. An ga fahumul lati ibtada'uha, su ne wa'anda fahumul su ne suka ƙirƙiri wannan sufancin, litadalilin nasi, dan batar da mutane, wa hida'ahum, da yaudaran mutane, a wahida'ihim, da yaudarar su, an waƙi Islami, daga tabbacen menene musulunci, allazi yusayiru haya, wanda wannan musulunci shine mai tahiyar da rayuwa, bi kulli ashkaliha, ga dukkanin halaye na rayuwa da marhalolinta. Wallazi istata'a qadatu wa du'atuhu, wanda shi wannan addini jagororinsa da masu kiransa suka samu iko da wahayi, an ji, min anzimatihi, da nizamin musulunci, wa ta'alimihi, da koyarwa musulunci, ayyakan ay yawa ay yaktasahu duk ilma wa yabsutu nufuzahum ala arqal umam al hadara wa aqwaha idda wa udda. Yace da shi suka samu ikon suka ruwayar da duniya gaba ɗaya, suka zuba sai su ikonsu da zartarwarsu a bisa mafi ɗaukakar al'umma da wayewa. Yace wayannan abin da sun ka zo da shi na sufanci ɗin nan, ya ce baya da asali daga addinin musulunci nesa ko kusa. Da haka abin da ake kira musulunci daban, abin da ake kira mai sufanci daban. Sai ci gaba da cewa bayan da ka wannan magana ce bin ruju ila masadir al-arabiyya, in muka koma ma masadirai na larabci, la yakadu al-bahisu yajidu masdaran mawsuqan, wanda an mai bincike ba zai kusa ya samu wani masdari amintacce, yastati'u yastakhlisu minhu anna al-araba qad arafu tasawufa qabla al-islam, wanda zaka iya cewa ga wani masdari amintacce wanda zai nuna maka Larabawa sun san abin da ake kira sufanci kafin musulunci, wata ma'annu ilaihi, kuma wai ba ka iya samun dalilin da ke nuna Larabawa sun san wani abu wanda ake kira sufanci kuma sun natsu da shiya, kamar ta ma'annu, kamar suka natsu ila gairihi, zuwa ga wani sufanci, min al'arafi wal adyan, na wasu al'adu da addinai, wal adati, da wasu al'adu. Wa iza wajadta al-bahisa naw'an min at-tashabuh, idan mai bincike ya samu wani ɓangare na rikitarwa, bainal hayati ba'd al-arab, na tsakanin wani ɓangaren rayuwar Larabawa kamin musulunci, wa bainal mutasawwifa, da kuma tsakanin sufaye, an ga alƙarnai sani wa salis, A cikin ƙarni biyu, ƙarni na biyu da na uku, fi ba'd al-mazahir wal adat, kana iya samun cewa na'am, akwai waɗansu al'adu waɗanda ke nuna akwai alaƙa. Amma sai ce fa min gairi mustaba'idin, ba abin da ke nesa ba ne, an yakuna masdaru zalika al-ihtilatul arab, wanga ya samo asali ne sanda Larabawa suka haɗu bil nasaraniya da Kiristoci, fi Najaran, a garin Najaran, wa biladu Sham, da ƙasar Siriya, wa Khaira fil Iraq, da garin Khaira Iraq, wa bihaza fi madarib al-qaba'il al-arabiyya. Saboda haka haɗuwan da musulunci ya yaɗu, sai aka samu garwaya, cuɗanya da garwaya tsakanin mai Larabawa waɗanda suka karɓi addini da kuma Kiristoci waɗanda ke wannan yankin. A nan sai aka fara samun alaƙa. Sufaye daga wannan garwayuwa wadda an ka samu tsakanin musulmai da Kiristoci, a nan suka yi intajin wannan aƙidan tasu ko wannan hanyar tasu wadda suke kira da sufanci. Daga babban misali, Ibn Arabi a cikin littafin da ya kira Muhadaratul Abrar, a mujalladi na biyu, ya tabbatar da wa'yansu sufaye wa'yanda an musulmin sufaye na farko kanu yajtami'una kasiran ila ba'al ruhbani wan nasara. Ibn al-Arabi ya tabbatar da haka, yake cewa waɗansu sufaye na farko suna haɗuwa da Kiristoci, fasto-fasto na Kirista, wa yastashirunahum, suna neman su shawara, hatta fi umuri dini. In ji Ibn Arabi, ya ce har ga al'amuran addini sufaye na da suna koma ma ruhuban, masu ibada na Kiristoci a wancan zamani. Ya faɗi wannan a cikin Muhadaratul Abrar, juz'i na 1, shafin takarda 353 da 354. Idan muka tsaya muka yi duba da kyau akan abin da Ibn Arabi ya faɗa cewa magabatansu suna zuwa inda ruhubani ɗin Kiristoci, waye gaya maka ba nan sun ka samo wannan tsari na gudun duniyar da suke tinƙaho da shi? Waye gaya maka wannan nizamin sufancin ba shi suka kwafo ba daga Kiristoci? Tun daga shi ɗaya daga jigon wanda ya zo ƙarni na bakwai, wanda kuma ya cike abin da ake kira sufanci daga Ibnu Arabi, duk wanda ya zo a baya almajirinsa ne. Babu wanda ya sufi da isa zo da wani abu saman Ibn Arabi, ba shi na Shi'a ko Sunna. Da ya ajiye alƙalami a sufanci, bai bar ma wani wata hanya ba. Shi sa suke kiransa Shehul Akbar, shehi mai girma. To shi da kansa yake faɗa cewa magabatansu suna zuwa inda ruhubani ɗin Kiristoci, suna tambayan, suna neman shawarar su haka al'amuran addini. Kaga wannan yana nuna mana talmihan, akwai ƙanshin gaskiya cewa sufanci wani kwafi ne na Kiristanci. Yake cewa daga abin da shi Husaini al-Ma'ruf yake cewa, al-Ma'ruf al-Husaini yake cewa, kama yurwa an Abdul Wahid bin Zaid al-Attabi wal Attabi, kamar abin da aka ruwaito daga Abdullahi, daga Abdul Wahid bin Zaid da al-Attabi da Abi Darani, wa'annan maluma da waninsu, akwai inda suka zo da wasu baitoci wa'anda sufayen farko suke faɗa. Wayannan baitoci suna nuna alaƙa ta ƙud da ƙud tsakanin sufaye na baya na farko da wa da Kiristoci. Baitocin suna ci haka: Mawa'iz ruhbanu wa zikru fi alihim wa abari sidiqin an nufusika wafiri.
مواعظ تشفينا فنحن نخوضها، وإن كانت الأنباء من كل كافر. مواعظ بر تورث النفس عبرة وتتركها ولهاء حول مقابر. Daga wayannan abiyat wayanda sufayen farko ke faɗa, wanda ke nuna akwai alaƙa ko kuma suna zuwa ɗaukar karatu gun Kiristoci a baya, yake cewa suna cewa mawa'iz ruhban, wa'azi na masu ibadan Kiristoci, wa zikiru fi'alihim, da ambaton ayyukansu, wa akhbaru sidiqin an nufusi kawafiri, ya ce labaru na gaskiya da ke fitowa daga rayukan kafirai. Kaga ashe suna zuwa ɗaukar ilimi a gun wa? A gun maluman Kirista. Mawa'izu tashfina, ya ce wa'azoji ne fa da ke warkar da mu. Fananu nakhuzuha, muku muna kamo wa'annan, muna haizi din wa'annan wa'azojin da Kiristoci ke muna. Wa in kanatil anba'u min kulli kafirin, duk da labari ne da ya zo daga kowane irin kafiri, ma'ana ko da labari ko kowane irin kafiri ya zo, ya zo daga kafiri ne, in ya zama magana ne na gaskiya, ya ce muna kama ta. A gurguje, wayannan baitoci na nuna muna sufaye na farko sun yi karatu ga ruhban na farko, maluma na Kiristoci, masu bautan Kiristoci a farko. Yake cewa mawa'iz wa'azoji ne na ɗa'ar Allah masu sa rayuwa ta samu ibira, wa tatarakuha walha, in an ka maka irin wannan wa'azi, mana in sun ka zo inda Kiristoci suka musu wannan wa'azi, sai su bar tunaninsu cikin wata irin ɗemuwa haulal makabir, a gefen makabarta, ma'ana suna gudanar da su duniya kenan. Wayannan baituka tare da ƙari da abin da Ibn Arabi ya faɗa a cikin Muhadaratul Abrar, juz'i na 2, shafin takarda 353 da 354, cewa maluman sufaye na farko suna zuwa su gurfana gaban Kiristo masu bautan addinin Kirista a da, kuma suna shawarta su ga duk al'amarin su, haddana addini. Wannan ɗayan dalili ne wanda ke nuna cewa sufanci asalinsa daga Kiristanci ne. Wa'annan malaman ba daga Ali sun ka samo ba, a'a, wannan zuwan da suke yi ɗaukan karatu wurin a musu wa'azi a wurin dair ɗin ruhban, a nan sun ka samo duk wa'annan halatu ɗin nasu. Kuma karatun gaba zai nuna muna wannan irin abin da za mu ji na suna kiran mahabba, soyayya, da irin yadda za ka ga sufaye suna nuna ƙauna ga Allah da narkewa cikin sha'anin Allah da nuna gudun duniya da abin da ya kwama da wannan, cewa babu ɗan adam bai kamata ya dinga kula da ko ya dinga damuwa da sha'anin duniya ba. Duk wa'annan ababuwa, ya jama'a, ba asalin koyarwa addini sun kabe ba, domin kamin su duk musulmin duniya na yi. Me yasa su da suka fara nasu sai suka zama sufaye? Me yasa? Za mu zo magana akai. An gane? Saboda haka sai ya zama cewa kenan wa'annan aqaid din nasu na tashin rayuwa, na kauce ma rayuwa da abin da ya kama da wannan, asali sun samo asalinsa ne daga Kiristoci. Mun ɗau misali, wasu abubuwa suka zo a cikin harkatar tasawuf, kamar yadda wannan malami ke faɗa, annama da Allah sufiya, motsi na sufanci, zinatul idariya, irin na tsarin jagoranci, wa maslakiya, da tsari na tafiyarwa shiga fita kaya a cikin zawiyoyi a ga wazawaya da zawiya, ana kiran zawiya ta kaya. To irin tsarin wa amakinu tajammu'atihim, da wurin da sufa yake haɗuwa, ashbahu ma yakunu bi nizamil adiratu inda nasara, yayi kama da tsarin dair, wuraren bauta na Kiristoci. Ma'ana, idan ka kalli zawiya da kyau, Da yadda mai ita ke tahiyar da ita, za ka ga ta yi kama kwabo da kwabo da yadda dair, abin da su Kiristoci ke kira dair, zagaye wanda mai malamin addininsu, bokansu yake zaunawa na addini, sannan a samu masu hidima na addini tare da shi. Duk tsarin coci, ko in ce tsari na wuraren ruhban masu ibada na Kiristoci, irin wannan tsarin ke ga zawiyoyi. Wannan yana daga akbaru dalil wanda ke nuna cewa nan sun ka kwafo, domin a Musulunci irin wayannan nizamati ɗin nasu babu shi, ba shi. A samu wani kamar irin dubaru na mallaka wanda ke gare su. Na ɗaya, ka bi shehi kaman gawa, ka yi gaskanta shehi daga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, daga duk wani halitta na Allah. Sannan ya zama cewa kana gabatar da hidima, ma'ana dole ka nemo wasu ababuwa kai ma shehi hidima. Kaga dole zawiya ta rayu. Sannan aka nuna maka sallah a zawiya karɓaɓɓa ce, in ba zawiya ba ne kila wakala ce, ba lalle ba ne. Sai haka wa'insu dabaru ne na mallaka wa'anda su shefanin ke aiki da su don su mallake muridansu. Kuma duk irin wa'annan dabaru asali dabaru ne na su ruhban masu bautan addinin Kiristoci, suke da irin wannan nizami ɗin. Su yake cewa ai an taɓa faɗa cewa inna awwala haniqa usisa fi Ramallah bi Palestine. Farkon dair ɗin da aka yi, farkon wurin bauta ko zawiya wadda aka yi, ita ce wadda an ka samu a Palestine, a Ramallah a Palestine, kamin ƙarewar shekara ta 108 miladiya. Kenan Kiristoci sun fara yin wannan wurare irin wannan zawiyoyin tun shekara miladiya ta 108, tun shekara ta 108. To lokacin da ake wa'annan ababuwa, a afwan, a ƙarnin hijira miladiya ta 108, an samu wannan ya fara faruwa. Kenan asalin wancan saƙafa ce ta Masihiyya, ita ce suka zo suka ɗabbaƙa kwabo da kwabo, suka saka mata suna takaya ko kuma zawiya. Su wanta suna cewa addair, wa'annan na cewa attakaya ko azzawaya. Bi ma'ana wannan akwai haɗuwa wadda sun ka samo suka kuma kwafo wani tsari na musamman daga wa'annan Kiristoci. Sannan wannan akalkalewa da suka yi, wanda za mu karanta wata muƙabala wadda ta faru ko muhawara tsakanin Imam Jafar Sadiq alayhi salam da sufaye. Shin musulmin duniya ba su san cewa a gudun duniya abin buƙata abin so ba ne? Sun sani. Ba su yi ba ne? Amsa, sun yi. To dan me ba su kirayi kansu ba da sufaye? Me yasa? In muka kalli wannan zaƙalƙalewar da su sufaye suka yi akan gudun duniya, zai nuna maka kwabo da kwabo wani abu ne wanda asalin irin wannan gudun duniyar nasu, don ya saba mana addini, asalin irin wannan nau'i nasu da gudun duniyar da suke za'amawa shine abin da ya zo a cikin Sabon Alkawari. Tana iya yiwa wani daga cikin wayannan dair daga kuma koyarwa da suke zuwa suna yowa daga wayannan suna koya musu irin wannan ababuwan. Misali, mu ɗauka a cikin Injilan Lauka. A Injilan Lauka muna iya samun wata magana mai kama da haka, wadda in muka karanta shi muka gwama ta da abin da suka ya zo a cikin Usulul Kafi, za mu iya gane cewa lalle su wa'annan sufaye asalin wannan fikirar tasu daga Kiristoci ne. Mu koma wannan littafi da ake kira Alkitabu Al-Muqaddas. Yawwa, tsofan alkawari ne da sabon alkawari. To a cikin wannan littafi, ya Allah, ban sani ba hasken yana isa na. A cikin wannan littafi, a shafin a Injilal Masihu hasabal Bashir Lauka, A Injila ɗin Lauka za mu koma ta 18, ta 18, don mu iya gane zuhudun sufaye asalin shi na Kiristoci ne, ba zuhudu ba ne irin na gudun duniya, irin na musu wanda ya zo a cikin koyarwar addini. Idan muka koma a cikin Injila ɗin, Injilan Lauka, a ƙarƙashin tsarin shi na 18, a jumla ta 22, yake cewa: فلما سمع اليسوع ذلك قال له: يعوزك أيضا شيء؟ بع كل ما لك ووزع على الفقراء فيكون لك كنوزا في السماء، وتعال اتبعني. فلما سمع ذلك حزن، لأنه كان غنيا جدا. فلما رآه يسوع قد حزن قال: ما أعسر دخول ذوي الأموال إلى ملكوت الله، لأن دخول الجمل من ثقب إبرة أيسر من أن يدخل غني إلى ملكوت الله. Wannan a Injila Lauka, bayan da suka ce Isa alaihi salam ya yi ma wani wa'azi akan ya zamo mutum nagari, mutum nagari mai ɗa'a, mai biyayya, ya ce masa duk na yi wannan. To suka ce sai da Isa ya ji wannan cewa ya yi wa'annan ababuwa, sai ya ce masa: yu'uzuka aidan shay'un, wani abu da yake tsayar da kai, yake hana ka nasara ko zai hana ka nasara ranar kiyama, shine bi'i kulla ma laka, saida duk abin da ka mallaka, ma'ana duk dukiyanka ka saida, wa wazzi' alal fuqara, ka raba wannan dukiya ga talakawa, fa yakuna laka kanzun fis sama, in kayi wannan zai zama kana da wata taska a sama. Wa ta'al ittaba'ni, ya ce zo ka bi ni. Falamma sami'a zalika hazina, wanda ake ma wannan wa'azin ne ya rabu da komi na duniya, sai ya ji zafi, ya bakin ciki, li'annahu kana ganiyan jiddan, dan ya zamo mawadaci ƙwarai. To falamma ra'ahu Yasu'u qad hazina, lokacin da Yesu, zan ce, ya ga yayi bakin ciki, kala, sai ya ce: ma a'sara dukhula zawil amwali ila malakutillah, me yayi wahala a ce, me ya kai wahalar ma'abucin dukiya ya shiga ƙarhin mulkin Allah na sama? Ma'ana mai dukiya yana mai wahala ya shiga aljanna. Li'anna dukhulal jamali fi saqabi min ibratin, domin shigar raƙumi a cikin kafa allura ya fi aisaru, ya fi sauƙi, min an yadkhula gani ila malakutillah, da a ce wanda an mawadaci zai shiga aljanna. Kaga irin wannan wa'azi mai gauni wanda yake kiran a rabu da komi na duniya, gar ka mallaki komi, babu shi a cikin duniyar musulunci. Addini bai yi kira ba da ka tsiyata kanka, ka zama mufulisi. A addini bai yarda da wannan ba. Abinda az-zuhudu a duniya, a musulunci, shine kada wani abu ya mallake ka, ya zama da akwai da babu duk ɗai, kada ka bari wani abu ya mallake ka. Amma irin wannan zuhudun na wanda su sufayen farko suka ginu a kai ne, kwabo da kwabo zuhudu ne irin na Kiristoci. Irin wannan zuhudun, in mu koma a cikin Injila Mata, har yau muna iya ganin sa a Injila Mata. Na'am, za mu iya ganin sa cewa wannan zuhudun da suka ginu da shi ba zuhudu ba ne wanda asalin addini ya zo da shi ko alama, bai da alaƙa da addinin musulunci nesa ko kusa, in muka gwama shi da abin da shi Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi yake cewa. Mu je a wannan Injila Mata, shafin takarda na 11. Na'am, shafin takarda na 11 a cikin tsarinsa na shidda, a ƙarƙashin nomba na 24.
Ƙarƙashin namba na 24 yake cewa la yaqdiru ahadun an yakhdima sayyidaini, babu wani mutum mai iya bauta ma yayi hidima ga shugabanni biyu, li'annahu imma an yubghida al-wahida wa yuhibba al-akhara aw yulazima wahida wa yahtaqira al-akhara. Yace domin koma dai mutum ya ƙi na farkon ya so ɗayan, ko ya lizimci ɗayan ya walakanta gudan, amma dai wai ba zai yi ba ka lizimci ka yi hidima ga shugabanni guda biyu. To shine abin yake nufi a nan, ya ce la taqdiruna an takhdimu Allah wal mala, dan haka ba kwa iyawa ku yi hidima wa dukiya, ku yi hidima wa Allah da dukiya, ma'ana bauta ma Allah tare da dukiya ba zai yi ba. Sai ce lizalika aqulu lakum la tahtimmu li hayatikum, dan wannan nake cewa gare ku kar ku damu da rayuwanku, bima ta'kuluna, ga abin da za ku ci, wa bima tashrabuna, kar ku damu da abin da za ku sha, wala li ajsadikum, kar ku damu ga gangan jikinku, bima talbasuna, ga abin da za ku sakawa. Alaysatil hayatu afdalu min at'am, ashe rayuwa bata hi abinci ba? Wal jasadu afdala min al-libas, ashe jiki bai hi tuwayi ba? Unzuru ila tuyur sama, ya ce ku yi dubi zuwa ga tsuntsayen sama, innaha la tazra'u, ai ita innaha la tazra, ai ba ta yin shuka, wala tahsud, ba ta girbi, wala tajma'u ila mahazin, kuma tsuntsaye ba sa tara abu a cikin sito. Wa abukum as-samawi, babanku na sama, ya qutuha, shi ke ba tsuntsaye abincinta. Alastum antum bil harri afdalu minha, ashe ba ku cancanta ba ku fi tsuntsaye zamowa, ku zama kun fi tsuntsaye? Ya tsuntsu bai neman abinci, kai za ka zama kana neman abinci. Sai ke cewa wa man minkum iza tamma, wane ne daga cikin ku wanda in ya himmantu ya qadiru an yazida ala qamatihi zira'an wahidan, wane ne cikin ku wanda in ya so zai iya ƙara maka ne tsawo da zira'i ɗaya? Wale ma za ta hatammuna bil libas, dan me kuke damuwa da saka kaya masu kyau? Ta'ammalu zanabiqal huqul, ku lura da yasmin, wannan ganye fulawa mai kanshi da ke gonakai, kai fatan mu yadda take karuwa, amma la ta ta'abu, ba ta wahala, wala tagzalu, ba ta yin zare. Walakin aqulu lakum, sai dai ina cewa gare ku, innahu wala Sulaiman fi kulli majadihi, ba ku bar magana Annabi Sulaiman ga dukkanin girmansa, kana yalbasu kawahidatin minha, bai zamo yana saka ɗaya daga irin wannan abubuwa ba. Fa in kana ushubul huqul allazi yujadu yawma, in ya kasance kiraruwa ko itatuwa ko karmami na gona waɗanda a yau ake gani ana son su, yudrahu gadan ila tannur, gobe za a jefa su a tanda a ƙone. Za ku ji abin ga barkata barkata. Muna karatu ne a cikin wannan da suna a Sabon Alƙawali. Saboda haka wannan nan bayanan da suka gino a kai na irin wannan zuhudun nasu, zuhudu ne irin wanda ya zo a cikin Sabon Alƙawali. In kuka koma Injila Mata a tsarinsa na 6, daga jumla ta 24, ku kora, za ku ga yadda suka ce Isa salamullahi alai yana gudanar da mutane daga duniya, yana nuna musu duniya ba komi ba ce. Mu koma a cikin Usulul Kafi don mu gane asalin fikiransu, kuma mu gane saɓaninta da fikira ɗin addinin Musulunci 100%. A wannan bugun za mu koma shafin takarda na 1190 da a 1100, na'am, da 98, sai mu ji wata muhawara wadda ta faru tsakanin Imam Jafaru Sadiq alaihi salam da sufaye. Wannan shine Alfuru'u min Alkafi a ƙarƙashin Kitabul Ma'isha, littafi na rayuwa. A ƙarƙashin wannan littafi na Kitabul Ma'isha ya wallafa ko ya buga, ya zo da wani unwani mai taken babu dukhuli sufiya ala Abi Abdullah alaihi salam, baban da ke maganan shigan sufaye zuwa ga Imamu Jafaru Sadiq salamu alaihim wa ihtijajihim alaihi, da kuma kafa hujjarsu akan Imam. An ga fi ma yanhauna nasa anhu Min talabin rizqi, na daga abinda wa ihtijajihim alaihi, da kafa hujjar da su sufaye suka yi akan Imam Jafar Sadiq alaihi, Imam Jafar alaihi salam, fi ma yana haunan nasa, ga abin da suke hana mutane anhu min talabin rizqi, na neman arziki. Ma'ana su sufaye suna hana a wancan lokaci, ba irin na yanzu ba, waɗanda ke biye kuɗi da gudu, ba irin su ba, waɗanda suka assasa musu tsiyar. Su suna gudun duniyan, ba sa sa kaya masu kyau, suna sa tsumma, ba sa karɓar mukaman hukuma, suna keɓewa, suna riyadodinsu har su haukace wasu, su dinga abin da su ga dama, suna faɗin maganganu na hasara, na tsiya, na kafurci. Kaga sufayancin yanzu kuma yana tinƙawo da ƙaton gida, da babban riga, da babban mota, da abin da ya kama da wannan. Saboda sufancin ya juya. Amma na farkon wancan sufancin ba a Ƙur'ani sun ka samu shi ba, a cikin sabon alƙawari sun ka ciro shi. Ga dalilin mu: lokacin da Imam ya hane su ga irin wannan kasassaɓa na hana mutane da suke yi, suna hana mutane me? Suna hana mutane neman abinci, akan cewa su yi gudun duniya, su koma ga Allah, su dogara ga Allah, da irin wa'innan muƙamati ɗin da suka dinga zanawa na tsiya, na asara, na ƙarya, na bogi, wa'inda sai suka buga muƙamat ba su kasa ma 260 ba na sufaye, da wannan matsayi, da wannan ka kai wannan, ko da ka zuwa ka gama zama zindiki. Riwayan tana cewa Ali bin Ibrahim an Haruna bin Muslim an Mas'adata bin Sadaqata qala dakhala Sufyan as-Sauri ala Abi Abdullah alayhi salam. Sufyan as-Sauri ya shiga akai Imam Jafar Sadiq alayhi salam, fara'a alaihi siyaba bidin, sai ya ga Imam Jafar Sadiq alayhi salam da wasu fararen tuwahi, ka annaha girqiyul baidi, ga su farare da laushi kaman kwalfan kwai ta ciki. Fa qala lahu, sai Sufyanu Sauri ya ce ma Imam Jafar Sadiq, inna hadha libasa laysa min libasika. Sai ce ba Imam, ai wa'annan tufan ba irin naka ba ne, ba irin naka ba ne. Ma'ana bai kamata Imam ya sa irin wannan tuwahi ba, ya kamata ya dinga ya gudun duniya. Fa qala lahu, sai ce masa, isma minni wa ima aqulu laka. Sai Imam ya ce masa, saurara daga gare ni, kiyaye abin da zan faɗa maka, fa innahu khairul laka, domin abin da zan faɗa ma shine alkhairi gare ka, ajilan, a wannan duniya magaugauciya, wa ajilan, da kuma ranar kiyama. In anta mitta ala sunnati wal haqq, in an kai dace Sufyanu Sauri ka mutu a bisa ga sunna da gaskiya, walam tamut ala bid'atin, baka mutu akan bid'a ba, ukhbiruka, in baka labari. Yace in baka labari. Kaga a nan Imam da yana magana da Sufyanu Sauri, wanda shine za'imu sufiya, shine shugaban zawiya, shi Imamu faɗa mai yayi, bari in gaya ma, saurara ka kiyaye daga gare ni abinda zai amfane ka duniyar ka da lahirarka, in ka mutu akan sunna, baka mutu akan wagga bid'a ba. Imamu na kiran jagoran sufaye yan bid'a, ku kuma kun ce kuna bin imamai, kuma kuna kiran sufaye shiryayyu, wai ku da su abu ɗaya ne? Sai ce masa, anna Rasulallah, lalle manzo Allah sallallahu alaihi kana fi zamanin muqfiril jadabi, annabi ya zamo shi a zamanin fari wanda akwai kunci. Yace fa amma iza aqbalatid dunya, amma idan duniya ta gabato, fa ahaqqu ahliha biha abraruha, wanda ya cancanta da duniya mutanenta su ne iya nagari, la fujjaruha, ba fajiranta ba. Imam ya ce masa, ita wannan duniya ba wai kawai ta fajirai ba ce kawai, wannan fikirar taka ba ta yiwu ba. Wa mu'minuha la munafiquha, wayanda suka dace da amfanuwa da duniya muminanta ba munafiqanta ba. Wa muslimuha la kuffaruha. Yace masa biyanin sauri, wanda suka yi dacewa da amfanuwa da duniya musulminta ba kafiranta ba. Fama an karta ya sauriyu, kai sauriyu, Menene kake musu ga abin da ka gani gare ni? Fa wallahi innani lama amatara. Yace Imam ya ce masa, na rantse da Allah, ka ganni tare da abin da ka gani, ma ata alayya munzu aqaltu, babu wani abu da ya zo min tusa da na yi hankali, an ga sabaha wala masa'a, wani abu bai zo mini ba da sahi ko da yamma. Walillahi fi mali haqqun, wanda a cikin dukiyata akwai haƙƙin Allah, illa ada'ahu mawdi'an, face sai na aza shi inda Allah ce aza shi a dukiyata. Tun da na hankalta, inji Imam, ya ce da hankali ya zo, to tun a wannan lokaci ka sani ya Sauriyu, ya ce duk abin da Allah ya bani da sahi ko da yamma, sai na aje wannan, in akwai haƙƙin Allah ciki sai na aje shi a wurinsa. To menene laifi idan na amfana da wani abu? Riwayan tana da tsawo, bai yiwa makaranta ta, za mu ɗauki mahallu shahidi kawai. To lokacin da ya faɗa masa irin wannan, yana yunƙurin muzanta Imam, sai Imam ya jayo shi, sai buɗe rigan wadda yake tsegumi cewa Imam bai gadi babansa ba, bai gudun duniya, sai ya kware mai can ƙasa. Imam ya sa riga mai kaushi, nan sama ya sa wadda take raƙiƙiya. Sai ce mishi, wagga mai kyau ta mutane ce, ta Allah ga ta can ciki. Sai ce kai zo. Da ya jawo Sufyan Sauri munafuki, yana ɗaga riga tai can ƙasa ga alhariri kwance. Ya ce ka gani, kai ko ka samu mutane wagga dan kamar riga dan a ce kana gudun duniya, amma kuma can ciki ka samu kanka wadda zuciyarka ka so ta kwanta, kana can ƙasa kana shan guminka. To inda za mu gane wannan huɗu na bogi, dalilan da Imamu ya bashi a ƙarshen riwaya ko ƙarshen wannan muhawara, Imam yake ce mai akhbiruni, da kuke cewa a duniya kuliyan koma ma ibada, koma Allah, ba ruwan kowa da duniya, ka sa tsohuwar riga, ka kai muƙami, kar kai kaza. Wanda muka ce muku wannan koyarwar da Kiristoci ta zo, asalin ta a tsohuwar ta samu ta a Kitabul Muqaddas, a nan sun ka samu ta, ba koyarwar manzon Allah bace, ba koyar musulunci bace. Sai Imamu yake ce mishi, ba ni labari, law kana nasu kulluhum kallazi turiduna. Sufyanu Sauri, ban labari, inda duk mutane za su zamo kamar kuke nuhi, zuhadan, masu gudun duniya, la hajata lahum fi mata'i gairihim, ba su da buƙata ga duk wani abin amfani da waninsu zai ba su. Fa ala man kana yutasaddaqu, to wa za a ba sadaka bi kafarati, na kafarori da Allah ya ce ayi, wa za a ba? An ga ya ce wa za a ba sadaka bi kafaratil ayman, na kafarorin rantsuwa, wan nuzur, da bakance, wa sadaqat, da sadakoki, min fardi zakati, na daga farillolin zakka, min zahabi, na zinari, wal fidda, da azurfa, wa tamr, da dabino, wa zabib, da zabib, wa sa'iru ma wajaba fihi zakatu. Yace da duk abin da aka wajabta zakka a ciki. In kun ce kowa ya gudun duniya baya son komi, to waɗanga haƙoƙi na Allah wa za a ba? Allah ya yi umarni a fida zakka. Imam ya ce an ka zan duk wanda kuka zamo a wannan da'awar taku ta a roshe komi, mutum ya zan bai mallakar komi a duniya, kuma ba ya son komi a duniya. Ita wannan in haka ta zama, ya ce to duk wa'yan ababuwa da Allah ya ce na ai wa'yan nan na zakka, wa za a ba? Yace ma wajaba fihi zakatu min al-ibli wal baqari, na abin da Allah wajabta ma zakka na raƙuma da shanu, wal ghanam, da dabbobi kankane, wa ghairi zalika, da wani wannan. Idza kana al'amru kama taquluna, ku sufaye, in abu ya zamo kamar kuka faɗa ku sufaye, la yanbaghi li ahadin an yahbisa shay'an, cewa bai kamata ga wani ya tsare wani abu min ardi duniya, na daga tarkacen duniya, illa qaddamahu, face sai ya bayar da shi, ya rabe shi. Wa in kana bihi hasasatun, ko da yana da buƙata. Fa bi'sa ma zahabtum. Imam ya ce tir da wannan matafattaku, ma zahabtum ilaihi wa hamaltumun nas alaihi, Da wannan abin da ku ɗora mutane a kansa, mina jahili, na jahilci, bi kitabillahi, da littafin Allah azza wa jalla, wa sunnati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wa tir da abin da kuka ɗora mutane na jahilci ga sunnan manzon Allah, wa ahadisi, da hadisansa, allati yusaddiqu hal kitabul munazzal al munazzalu, wadda littafi abin saukewa yake gaskanta ta, wa raddukum iyaha, da kuma raddin da kuka yi ma ita wannan sunnonin, bi jahalatikum, da jahilcin ku ya ku wayannan sufaye, wa tarkikum nazara, da barin nazari, fi gara'ib alquran, a cikin gara'ib din alqur'ani, min at-tafsir bit tanasikh, da tafsirin alqur'ani bit tanasikh min al-mansukh, da abin da ya shafe daga abin shafewa, wal muhkam wal mutashabih, ba kwa dibi daga muhkam da mutashabih, wal amr wan nahyi, ba kwa la'akari da hani da umurni da hani. Abinda Jafar Sadiq alaihi salam yake ce musu, wannan fikira taku ta gudun duniya, ta ba a mallaka komi, dole mutum ya bar komi, ba ya son komi, ya ce in aka yi haka kowa ya karɓa muku haƙoƙi na Allah da ya ce a bayar, wa za a ba? Wa za a ba in kowa zan sufiyar kuke? Kuma kuna zargin duk wanda ya mallaki wani abu, daidai da ni yanzu kana tsegumi na sa riga mai kyau. Nan Imam ya fara bashi dalilai, yana ce masa: wa akhbiruni aina antum an Sulaiman bin Dawud. Ya ce to ku bani labari, tunda kun ce dole mutum ya zan bai mallaki komai ba a duniya, ku bani labari daga Annabi Sulaiman dan Dawuda, haisu sa'ala Allah mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi, sanda ya roƙi Allah ya bashi mulkin da bai kamata ga waninsa a bayanai, fa adahu Allah jalla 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 ismuhu, Allah wanda sunansa ya ɗaukaka ya kuma ba Annabi Suleiman zalika, wancan abin da ya roƙe shi. Wa kana yaqulu alhaqu, kuma ya zamo yana faɗa gaskiya, wa ya amalu bihi, yana faɗin gaskiya. Summa lam najidillaha azza wa jalla, kuma tunda Annabi Suleiman yayi wannan addu'a na Allah ya bashi mulkin da bai kamata ga wani a bayanai, to kuma Allah ya bashi, ya ce kuma ba mu samu Allah aba alaihi zalika, ya aibanta ma Annabi Suleiman ba, wala ahadan min almu'minina, ba mu samu wani mumini ya aibanta Annabi Sulaiman akan yayin roƙi duniya, yayin roƙi Allah ya bashi mulkin duniya wanda babe wanda ya rufe kowa, ya ce kada a ba wani a bayansa. In kun ce sufanci, wannan tsarin da kun ka ɗauko tsari ne mai bullewa, a bar komi na duniya, a bar mukamai, to ga Annabi Sulaiman ya roƙi Allah ya bashi mulkin da bai kamata ga wani ne a bayansa, ya ce kuma ba mu ji Allah ya zarge shi ba ko wani mumini. Sai ke cewa wa Dawud annabi, da Dawud annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, qablahu, gabanin Annabi Suleiman, fi mulkihi, a cikin mulkin Dawuda, wa shiddati sultani, da tsananin mulkin sa, ya ce shi ma ba mu ji Allah ya zargi Annabi Dawuda ba, ba mu jiya ba. Sai ke ce masa, na'am, summa Yusuf nabi, sannan ga Annabi Yusuf annabi, haisu qala li malaki Misra, da ya ce masarkin Misira, ij'alni ala hazainil ardi inni hafizun alim, ka saka ni in zamo mai gadi, mai karewa ga taskoki na ƙasa, abincin da aka tara, ni masani ne, ba ni wannan aikin. Yace ga Annabi Yusuf yana cewa a bashi muƙami don ya hidimta ma Allah da bayonsa, ku kuna cewa ba wanda zai iya riƙa wani abu. Kun ga wannan ke nuna muku zuhudun sufaye ba zuhudun musulunci ba ne, zuhudu ne da suka samo daga malamai, daga ruhban ɗin Kiristoci a tsohon alƙawali. A tsohon alƙawali suka samo shi, nan suka samo wannan zuhudu ɗin. Sai Imam yake cewa bayan da Yusuf alaihi salam ya yi wannan addu'a ɗin, na'am, ya Allah, bayan da Yusuf alaihi salam ya yi wannan addu'a ɗin, ya nema, afuwan, ya nema a bashi wannan matsayin, fa kana min amrihi allazi kana, ya ce ya zamo daga al'amarinsa wanda ya kasance, an khitara mamlakatal malik, kuma ya zaɓi mamalaka ta wannan mai mulki ɗin na Misira, wa ma haulaha, afwan, wa makhtara, da abin da ya zaɓa na abin da ya shafi mamalaka ta mulki da abin da ke gefenta har zuwa Yaman. Wa kanu yamtaruna dama, ya zama cewa suna tara abintai, wanda wannan tara abincin da Annabi Allah Yusuf alaihi salam ya yi shi ya ceci mutane daga farin da aka yi na shekara 7. Ba dan shi ba da al'umma ta halaka. Saboda haka idan muka dubi wa'annan matsayin naku, an ga da shi wannan abin da Yusuf ya yi, Allah ya ceci mutane daga yunwar da an ga ya ce min indi lima ja'atin asabatuhum, ya tsami mutane daga yunwar ta same su. Wa kana yaqulu al-haqqa, Yusuf alayhi salam yana faɗin gaskiya, wa ya'malu bihi, kuma yana aiki da ita wannan gaskiya. Falam najid ahadan aba zalika alaihi, ba mu ji wani ya aibanta Annabi Yusuf ba. An ga ya ce summa Zulqarnain, sannan bayan Yusufa akwai Zulqarnain. Abdan ahabba Allah fa ahabbahu Allah, bawan da ya so Allah, Allah ya so shi. Wada walahul asbab, ya nade mai dalilai na tafiya a doron ƙasa. Wa malakahul mashariq al-ardi wa magharibiha, ya ce Allah ya mallaka mai gabashin duniya da yammacinta. Wa kana yaqulu al-haqa, ya zama Zulqarnain yana faɗin gaskiya, ya amalu bihi, yana aiki da ita. Summa lan najid ahadan, sannan ba mu samu wani ba aba zalika alaihi, ya aibanta haka ga Zulqarnaini. Fata'addabu ayyuhan nafaru, ya ce ya ku wa'annan mutane, Imam ya ce masufaye, kula dabtu bi adabillahi azza wa jalla, da ladubba wani Allah wanda bai ɗaukaka, lil mu'minina, ga mu'minai. Wa qatasiru ala amrillahi, ku taƙaitu ga umarnin Allah, wa nahyihi, da haninsa. Wada'u ankum mashtaba alaikum, ku rabu da abin da ya rikice muku, mimma la ilma lakum bihi, na abin da ba ku da ilimi da shi. Wa raddu ilma ila ahlihi, kuma yadda ilimi zuwa ga masu shi, tu'jaru, a baku lada, wa tu'zaru, a muku izi, ku samu uzuri inda Allah, gun Allah tabaraka, wanda albarkatun suka yawaita, wa ta'ala ɗaukaka. Wa kunu fi talabil ilmin nasihi alquran, ku je ku nemi ilimin nasikh da alqur'ani, min mansukhi, daga wanda yake mansukh. Ku nemi ilimin muhkam daga mutashabih, da abin da Allah ya halitta da abin da Allah ya haramta. Fa innahu aqrabu lakum min Allah, shi yafi kusatar da ku ga Allah. Wa ab'adu lakum min al-jahl, shi yafi nisantar da ku daga jahilci. Wa da ul jahalata li ahliha, ku bar jahilci ga ma'abutansa. Fa inna ahlal jahli kasirun, lalle ma'abuta jahilci da yawa ne. Wa ahlal ilmi qalilun, amma masu ilimi yan kaɗan ne. Qad qala Allahu azza wa jalla: wa fawqa kulli zai ilmin alim. Wani riwayan mun ɗauko farkonta ne ta wannan muhawara da wani group na sufaye suka zo suka hari Imam Jafar Sadiq alayhi salam da wannan hiwar, suna nuna mai bai gudun duniya. Su a ɗan zuhudu masu gudun duniya suka gitto mai abin da suke inkari gare, wanda Siqatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini a ƙarƙashin Kitabul Ma'isha a cikin Furu'un min al-Kafi ya ƙulla mai babe mai suna babu dukhuli sufiya ala Abi Abdullah alayhi salam, badan shigan sufaye, ma'ana zuwan sufaye gun Imamu Jafaru Sadiq da ta kaya. Riwaya ce mai tsawo, ba mu da damar mu karanta ta. Bayan da suka jera mai ayoyin da suka nuna a yi gudun duniya da sauransu, shine ya rufe musu baki, ya rufe musu ƙofa da wayannan dalilai wayanda ke nuna cewa a'a, wannan ba shine gudun duniya ba. Kuma wannan fikira din, tunda imaman shari'a ba su yi tabanninta ba, to a wancan zamanin ina sun ka samu ta? A ina sun ka samu ta? Shine muka ce muku ita wannan fikiran tasu nan sun ka ciro ta a Kitabul Muqaddas. A nan ne sun ka zo irin wajajen wayannan ruhban na me da suna ruhban na Kiristoci. A nan sun ka samo wannan zuhudu, irin kalar zuhudinsu. To kamar yadda muka faɗa cewa shi wannan sufanci asalinsa, asalin foundation ɗin tunaninsa daga Kiristoci ne da Alghanusiyya. Lokaci ba zai bani ba duk in ƙare wannan bayanin. Saboda in Allah ya yarda, zama na tara za mu tsaya mu yi tahalili da yau mun samu jinkiri dan wani uzuri da ya zo mana. Za ku gama mun canza makani, wanda asali ba nan ya kamata mu yi karatun ba, saboda wasu uzuroka sun kasa dole tilasta mu a gaggauce, kada a saba mara a wuce rana din, ya zama dole mu ce wani abu akai. Saboda haka in Allah ya yarda, a zama da za mu je na 10 za mu wasala wannan karatun, mu ƙara ɗaiɗaye bayanin wanda zai gwada wa mutane cewa tabbas shi wannan itikadin Wanda an ka fara shuka sufanci a kansa, asalinsa daga Kiristoci ne da Alganusiya, bai da asali daga addinin Musulunci. Wannan yasa zuhudunsu ya zama na daban, domin mun gani ga Jafaru Sadiq alayhi salam ya kafa musu hujja da cewa a annabawan Allah akwai wanda suka mallaki duniya, sun samu dukiya, sun samu mulki. Nahin sufi yake yi a wannan zamani, irin Hassan al-Basri, irin Sufyan Sauri, yana nufin yahi Yusuf alayhi salam matsayi ga gun Allah, ya fi su tsoron Allah. Yana nufin yahi Dawud tsoron Allah, yana nufin yahi Annabi Sulaiman tsoron Allah, yana nufin yafi Zulqarnain tsoron Allah. A'a, to ya aka yi ne wa'annan bayan muminai, wa'annan annabawa sun ka tsayu akan suka hidimta wa duniya, suka yi mulki, suka mallaki dukiya kowace iri, amma wani ya zo a wannan al'umma ya dinga inkarin sa riga mai kyau, ya dinga sa tsumma, ya je yana laɓewa a lungu yana halwa, yunwa ta kama shi, ya haukace, ya gigice, ya yi ko yana shi ne Allah? A ina sun ka samu? Bayan da muka gama karya muku gada, muka tabbatar muku cewa wannan sufancin bai da alaƙa da iyalan gidan manzon Allah, ba daga Ali ya samu asali ba, to za mu tabbatar muku ga inda ya samu asali in Allah ya yarda. Da haka asalin sufanci kamar ni faɗa ya canza. Misali zan baku mazhaba Malikiya. Yanzu inda Maliku zai dawo duniya sai ya koyar, saboda darasan da ta yi ta bunƙasa, ya bar ta a tsuke, amma bayanai su Suhununu, su ɗan Ƙasimu, suwa suwa sun ƙara abubuwa. Saboda haka da mazhaba da aqida ta ɗaur suke ci gaba suke yi. Asalin fikirar sufanci ta fara ne daga gudun duniya, nan an ka fara shi a asali. To wannan gudun duniyar nasu wallahi ba irin na musulmin duniya ba ne, ba irin wanda Annabi rahama ya karantar ba ne, ba irin wanda Imamu Ali alayhi salam yayi ba ne, ba irin na duk mu'mine ba ne, ba irin na sahabbai ba ne. Nasu daga Kiristoci samu irin nasu da alganusiya, aqidu daga Kiristoci da alganusiya. Za mu zo mu tabbatar da wannan da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai na haɗe da ku zama na 10 insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Babu gwarzo sai Alhaidaru mai zulfi ƙari, muna maka jinjina.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ganganin ahzabu na duniya, Aliyu ranar ka watsi shiri. Dan Abdu a doki ya tsaya yana faɗin wane ne ya yi shiri. Ranar su o'o suna nan sun maƙe, sun san da kwafit sai ya sha ƙari.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Manzo ya ce ga kafurci duka ya rabu, ga imani ya tsaya. Ga Ali gwarzo na nan ya shira, Allah ka kama mai yayi mamaya. Dan Abdu a ranan ya mutu, a gaida Ali sadaukin duniya.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
An tura kura yaƙi haiba.